لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a 27 ga watan Sha'ban na wannan shekara ta 1445 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci na 8 ga watan uku shekara na 2024 miladiya. A wannan masallaci Masjid Himmat don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulughul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. A darasin da ya gabata mun shiga babi na 10 wanda yake magana akan li'ani ko, a inda muka tsaya kan hadisi na 1133, wanda a yau insha Allah za mu tashi kan hadisi na 1134 a jerin hadisan daga farkon littafi. Da karatun namu insha Allah kaɗan ne da ya rage mu iso babi ko za ku karanta waɗannan hadisan. Akwai tambaya ko ƙarin bayani sai mu ɗan yi insha Allah kafin mu abun kasancewar daga wannan yau ɗin insha Allah za mu ko kan wata juma'a ne mun shiga wata mai albarka. Allah ya dace da mu, Allah ya ba mu ikon karanta hadisan da fassara su ne. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول حين نزلت آية المتلاعنين: أيما امرأة أدخلت على قوم من ليس منهم فليست من الله في شيء ولم يدخلها الجنة ولم يدخلها الله الجنة هو جنته كما بيزا وتسيغا. وأيما رجل جحد ولده وهو ينظر إليه احتجب الله عنه وفضحه على رؤوس الأولين والآخرين. أخرجه أبو داود والنسائي وابن ماجه وصححه ابن حبان. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya kara masa yadda, radiyallahu anhu, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Aba Huraira ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hina nazalat ayatul mutala'inaini, a lokacin da wannan aya da take Suratu Nur da ta yi maganan masu li'ani guda biyu, mace da miji, waɗannan ayoyi bayan saukansu, in ji Abi Huraira ya ce sai ya ji manzon Allah ya faɗi wannan magana. Mai manzon Allah ya faɗa bayan saukan ayan, bayan ya sa waɗannan mutane biyu sun yi li'ani a tsakaninsu, ma'ana miji da matarsa, sai manzon Allah ce ayyuma imra'atin, ku sani ya al'umma, duk matan da adkhalat ala qaumin man laysa minhum, ta shigo wa mutane, ta shigo wa family wanda bai cikin family, ta shigo wa dangi wanda ba ɗan dangin ba ne, ta shigo wa wani tsotso wanda ba ɗan tsotson ba ne ba, to ga sakamakonta. Manzon Allah ya ce, in ji Abi Huraira, falaysat minallahi fi shay, ita ta zama banza a gun Allah, ita ba komai bace ba, ta zama wulaƙancicciya a gun Allah. Ɗaya kenan. Abu na biyu, walan yudkhilaha Allahu jannatahu, har abada, lan har abada Allah ba zai sa ta aljannansa ba. Don landin nan lace ta me na korewa na abadiya, kuma in mutum bai gyara ba har ya mutu a haka. Sannan manzala bayan ya faɗi wannan sai ya sake cewa wa ayyuma rajulin, duk mutumin da, duk namijin da jahada waladahu, ya ainihin kore ɗansa, ya san ɗan nan nashi ne, matan nan daga gare shi ta samu cikin ɗan ta haifa, Bayan ta haifa ko bayan bayyanan cikin, sai ya yi musun wannan cikin, ya ce ba nashi ba ne. Manzon Allah ya ce wa huwa yanzuru ilaihi, bai ji kunya ba. Ɗan nan watakila an haife shi har yana kallon ubansa, uban na cewa ba ɗansa ba ne ba, bai ji tsoron Allah ba, bai ji kunyan ɗan ba. To shi kuma ga sakamakonsa, manzala ce ihtajaba Allahu anhu, Allah zai sha shamaki tsakaninsa da shi, ba shi ba rahmar Allah, ba shi ba mai samun aljanna kenan. Ihtajaba Allahu anhu, Allah zai sha makance shi daga gare shi. Sannan wa fadahu ala ru'usil awwalin wal akhirin, Allah sai ya kunyata shi ranar tashin kiyama a gaban tun farkon halitta har ƙarshen ta. Sai an ɗaga shi bisa tuta, sai an ɗaga shi akan wata ainihin wani ainihin wato tuta ta kunyatawa, a ce haza fulan ibn fulan, wannan shine wane dan wane da ya kore ɗansa, ya yi li'ani ya kore ɗansa wanda ɗansa ne na tsotsonsa, a gaban al'umma, a gaban wanda suka san labarin da wanda ba su sani ba, a gaban wanda ya zamani da su da wanda bai zamani da su ba, a gaban dukkan halitta farko har na ƙarshe, har wanda bai zo ba sanda abun ya faru. Allah ta'ala sai ya sanar da shi cewa wane wato ainihin mugu ne, ya kore ɗansa ido da ido, ya san ɗan shi. Wannan hadisi Abu Dawud ya fito da shi, Imamun Nasa'i shi ma ruwaito shi, haka Ibn Majah, haka Ibn Hibban. Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi. Wannan hadisin lallai yana ainihin tsoratarwa ƙwarar gaske ga waɗanda ainihin suke iya misali amfani da li'ani wajen kore ƴaƴansu ko don su wulaƙanta matan. Ma'ana duk matan da kuma ta kuskura ta ainihin shigo da wani zurriya a zurriyar da ba nashi ba a familin mijinta, to ta shiga uku. Yanzu mata nawa ne ma'aurata kaci kake ji a ce maka mace tana da miji amma gashi ta yi ciki da wani daban, kuma a cikin gidan mijin za ta haifi wannan ɗan? Wani ma za a ce maka an haifa masa 'ya'yan da ba nashi ba biyu uku a gidansa a matsayin tana matansa. Ko ba mu taɓa ji ba mu sha jin irin wannan tarihin ba? Mace aure ya zamana tana gayyato wani ƙato ko tana zuwa gunsa, to wannan tana shigo da wani tsatso ne cikin zuriyar da ba namijin ba, ba na family ba, ta shigo da wani family daban. Manzala sallallahu alaihi wasallam duk mace da ta yi wannan ba ita ba shiga aljanna, kuma ita ba komai bace, ta zama banziya, ta zama ba komai ba abun Allah subhanahu wataala. Sannan duk namijin da yayi li'ani ya kore ɗansa, ɗansa ne, ya ce ba ɗan shi ba don wani abu daban, don wata biyan bukatarsa, to shi ma ya shiga uku. Lambacin na farko Allah zai sha makance tsakaninsa da shi, na biyu kuma sai Allah ya kunyata shi a ranar da babu ranar jin kunya da ya fi wannan rana, a gaban dukkan halittun duniya Allah ta'ala zai kunyata shi. Allah ka sani. Wannan hadisi yana nuna mana hatsarin wannan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya tsaye da mace da mijin nan da suka yi li'ani a gabansa, bayan ya musu wazi sun ki jayewa, bayan sun gama li'ani manzala ce to ku tafi, Allah ta'ala shi zai muku hisabi, tabbas Allah ya san ɗayan ku makaryaci ne. Mun gane bayan da za a ce miji ya zo ya rantse mace ta yi zina, sannan ita ma ta rantse ba ta yi ba, kuma duka a ce gaskiya suke. Ba zai taɓa haɗuwa ba, ko ba zai taɓa haɗuwa ba. Waɗannan kishiyoyi ne guda biyu da ba za su haɗa lokaci guda ba, a ce an yi li'ani kuma a ce duka gaskiya suke yi, ba. Abubuwa ne guda biyu da ba za su haɗu ba. Da haka wannan hadisi yana nuna mana hatsarin wato irin waɗannan ayyuka ga ɓangaren ita mace da kuma shi miji. Wa an Umar radiyallahu anhu qala man aqarra bi waladihi tarfata ayn falaysa lahu an yanfihi, akhrajahu al-Bayhaqi wa huwa hasanun mawquf. Hadisi daga Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce man aqarra bi waladihi, duk mutumin da ya tabbatar da ɗa da aka haifa masa ko cikin da aka haifa masa a farkon karo, ɗarfata ainin, koda da kyaftawan ido ne, ma'ana ya san matarsa ta samu ciki sai ya yadda cikinsa ne, ko da yardan sau ɗaya ne, daga baya mutum tana matansa bai da hali kuma ya juyo ya zo ya ce wannan ɗan ba nashi ne.
Mun gane wannan, jama'a? Ko da ya samu wasu ƙara'in, wasu shubuhat, dole haƙura a haka ɗan shi. Don manzo Allah ya ce alwaladu lil firash, ɗa na shimfiɗa ne. Ko da ɗa ba ƙaramin hatsari ba ne, musamman matan tana ƙarƙashin auren ka, dole ka haƙura da shi a haka, dole ka riƙe shi a haka. Mafhum? Alwaladu lil firash. Shi yasa wannan hadisi na Sina Umar, hadisi mawqufi kan shi sai na Umar ne, kamar da wasu malamai, Imam Baihaqi ya faɗi cewa duk mutumin da ya yarda matarsa tana da ciki, ya yarda cikinsa ne, ko matarsa ta haifu, ya yarda ta haifa mai ɗa, daga baya kuma bai da wani dalili ko hujjar da zai kawo wai na ya kore wannan ɗan, shari'a ta amsa, shari'a ta karɓa, babu shi. Mun gane wannan? Kenan li'ani na faruwa ne kan ka aminta cikin naka, kan ka aminta tun farko ma da cikin ya bayyana sai ka kawo dalili kace ba naka ba ne, to sai a je ga li'ani. Tun farko wataƙila baka nan, ko wani abu ya faru na dalilin baka kusa aka haifi ɗan, sai ka zo ka ce wannan ɗan ya aka yi ya zama naka? Kai ga yadda ka bar matan, ka bar ta da tsarki, baka sake saduwa da ita ba, yanzu ka yi wata 9 ko shekara baka nan, yau ina ta samu ciki, ba ɗanka ba ne, misali kenan fa. To irin waɗannan ƙara'in su ne. Amma in ka kuskura ka riga ka ci aminta da cikin ko da ɗan ko sau ɗaya ne, magana ta ƙare. Daga baya ba za ka zo kuma ka ce wannan ɗan ban yarda da shi ba da sauransu. Jama'a, wannan duk musulunci na yi ne don ya nuna maka yadda addinin musulunci yake kiyaye mutuncin mutuntakan ɗan adam. Mun gane, jama'a? A kullum mu mutane, addini sutura yake mana, suturce mu yake yi, lulluɓe mu yake yi. Galibi tonon asiri da ke faruwa, mutum ne ke dagewa, ya dage, ya dage, ya dage, sai Allah ya tona mai asiri ƙarfi da yaji. Ko aiki na duniya, ku kula, barna sau ɗaya, sau biyu, Allah na yawan mutum talala. Mafi yawa mutum sai ya yi barna, ya yi, ya sake maimaitawa, ya yi, Allah duk na rufa mai asiri, wai ka tuba, ana baka dama ne, wai ka gyara, ana baka dama ne, ba wai ba a sani ba, ba an barka ba ne. Mun fahimta, sutura ne. To amma wanda yake da rabo sai kaga ya tuba ya gyara, sai sutura ta tafi a haka. Irin su ne an jeran tashin kiyama, in aka bijiro mutum ayyukansa na laifuka ya gani, Allah zai ce zai sha shamaki tsakanin mutum da dukkan mutane, hatta mala'iku ba za su san Allah na magana da kai ba. Allah ya ce bawa na wani, kai laifi kaza kaza, ya ce haka ne ya Allah. Kai laifi iri kaza da iri kaza, ka ce haka ne ya Allah. Allah sai ce kuma na suturce ka, ba wanda ya sani, ce haka ne ya Allah, kai mai sutura ne da. Allah sai ce to yadda na suturce ka a duniya ban tona ma asiri ba, a yau ma baran tona ma asiri ba, tafi, na yafe ma, tafi aljanna. Kun ga rahamar Allah, jama'a, rahamar Allah. To amma mutum zaka ga Allah yana tarfa mai asiri, yana barna, maimakon ya tuba sai ya kai ga har Allah ya ce sai asirin ya tubu ƙarfi da yaji. Allah ta'ala ya gafarta mana. Don haka sai na Umar ya ce duk mutumin da ya tabbatar da ɗansa ɗa ne, ɗansa ne, ko da so ɗaya ne, to daga baya bai da daman da zai zo kuma ya jaye. Duk wannan ana yi ne saboda mutum so ake yi fito ta hanya da take da asali, ta hanya mai asali. Jama'a, mazinaci da mazinaciya ba ƙananan ƙazamai ba ne, ba ƙananan fajirai ba ne, ba ƙananan abu na ba ne. Allah ya tsare mu. Domacin suna ɓata usul na ɗan adam, mutuntakan ɗan adam. Zina fa tun a jahiliya masu kima, masu daraja ba sa yi, suna kyaman abu. Tun a jahiliya kafin musulunci ya zo, abun kyama ne zina. A ce mace yau an kama ta ta yi zina, abun kyama ne. Ita tana zama in an kan a wulaƙantattun mata, in kana neman wulaƙantacciya gun kowa, ita ce mazinaci. Yan ce fulana bagaya ce, karuwa ce, to kuma babu wani kima, wani daraja da take da shi a duk idanun al'umma. Kamar wanda har yanzu din haka ne ko? Duk wanda asirin ta ya riga ya tono ko asirin sa ya tono, aka ce wane mazinaci ne, zaka ga Allah na cire kwarjini da mutuntaka da kima nashi a idanun dukkan al'umma. To kaga zina yana da bala'i kwaran gaske, Allah ya sani. Wa nabi Hurairata anna rajulan qala ya Rasulullah, inna imra'ati waladat ghulaman aswadan. Qala hal laka min ibil? Qala na'am. Qala fama alwanuha? Qala humur. Qala hal fiha min awraq? Qala na'am. Qala fa anna dhalik? Qala la'annahu naza'ahu irq. Qala fala'anna ibnaka hadha naza'ahu irq. Muttafaqun alayh. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi. Anna rajulan qala, wani mutum ya zo gun manzo sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, Inna imra'ati waladat gulaman. Ya kawo kuka da ƙara, ya ce, ya Rasulallahi, ya ga matata, ni fari ne Balarabe, ita ma fara ce Balarabiya, amma gashi ta haifo mana bakin ɗa, basuda ne, basuda ne. Kaga akwai matsala ko? E, uwa da uba dukan su ne farare, amma ɗansa ya fito baki. Ya ce, ya Rasulullahi, ga matsala ta same shi, matarsa ta kawo wani abu daban da ya zama matsala a tare da shi, ta haifo musu bakin ɗa. Kala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba jama'a, don ku duba yadda shari'a asalan take kiyaye ɗan adam don ya tashi cikin mutunci da kima. Kaga ai a hankalci da a ɗabi'ance ya kamata kowa zuciyarsa za ta tuna wani abu, amma manzala sai ya ce masa, hallaka min ibil, kana da raƙuma? Ya ce, ƙwarai ya Rasulallah, ina da raƙuma. Kala, sai manzo Allah ya ce eh. Kala na'am, ya ce eh ya Rasulallah, ina da raƙuma. Kala, sai manzo Allah ya ce masa, fama alwanuha, ya launuka, ya kalolin raƙumanka suke, kala ɗaya ne dukansu? Kala, sai ya ce eh, mis ne, humurun, akwai jajaye a ciki. Kala, sai manzo Allah ya ce, hal fiha min aura, a cikin su akwai wato mai ja da ruwan da wani kolo, ma'ana da tabbare mafhum, a cikinsu akwai mai furfur haka, ko dai jajayen ne zallansu tunda zuriya ɗaya ce, ko akwai wanda suka ɗan fito wani kala daban suka saba da sauran jajayen? Kala, sai ya ce manzo Allah, na'am, ƙwarai akwai mis, akwai waɗanda zaka ga an haife su da ainihin auren ɗin, wasu ga kolo, wasu ga kolo, akwai mis dai a taƙaice. Kala, sai manzo Allah ya ce masa, fa anna zalika, to tambayan da zan maka, ya aka yi haka ya faru? Allah yanzu da aka ce wai sai a ce ɗan Najeriya amsa ɗan Najeriya. Mai ba da amsa tambaya da tambaya ko? Akwai tambayar da an maka kai makan ka ba da amsar ta fa sai ka yi tambaya. Ko ba ka ba ne ba? Ko ba mu gane maganan ba jama'a? Manzala ce, to ya haka ya faru suka fito da miss naka raƙuma? Kala, sai ce eh, tunda yana da kibra, ya ce la'allahu naza'ahu irq, ta yi irq ne, ma'ana a raƙuma an ce irku ana nufin tsotso, shi ya jawo suka fito haka. Ta yi a karo cikin karorin dabbobi, kakan kakannin wannan dabban ko gefen uwan ko namijin akwai kololin da shi yasa su haka ya faru. An samu mafita ko ba a samu ba? A hankalce kuma manzo Allah sai ya ce masa, fala alla ibnaka haza naza'ahu irqun, to kai ma je ka binciko a dangi ko dangin matanka, ta yi aka bincika akwai baƙaƙe. To kai ma haka ne, zuriya tana tafiya tana nesa. Kana iya haifan ɗa sai ya ki kama da kai, ya ki kama da matarka mahaifiyarsa, ya ki kama da ƴan uwansa, mun gane, ya ki kama da ƴan uwanka kai ubansa, bakwanninsa, ya ki kama da kawunansa, sai ya je can sai ya ɗauko can cikin kakannunka kai wani kakanka can kai uban ko uwar, sai ya fito abunsa, sai a ta ce wato ya wannan ya wani kala. Duk wanda ke da ƴaƴa da yawa zai iya samun irin wannan misali, mun gane ko? Dan sai ya fito shi daban, sai a gan shi daban, gashi kuma kai ka tabbatar ɗanka ne, ita ma uwar ta tabbatar ɗanta ne. Ta yi ma ko wanda ya ɗauko ba ku san shi ba kuma, amma ta yi a danginka ne kai uba, ta yi kuma a dangin uwarsa ce, mun fahimta? To al'irik yana iya jawowa haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan take warware wannan matsala, da shi ke ne ya samu zaman lafiya ko da ba da haka ba da sai samu ci sai tashi cikin me matsala. Kun san Balarabe da kin baki ko? Tunda su ba an raine su da galibi duk wani baki bawa ne kawai, mun fahimta? Sanda musulunci ya zo ne fa ya sama wa baki yanci, amma asalin kan musulunci ya zo duk wani baki sunansa bawa. Bayan da za a mutum fito baki wai a ɗauke shi matsayin mutum mai yanci, a har gun Yahudawa ma haka ne, mun fahimta? Amma da musulunci ya zo sai ya ce a Allah ta'ala bai bambanta ba. Manzala ce la farqa bainal aswad wal abyad ko bainal arabi wal ajami, babu bambanci tsakanin Balarabe ba ajami, baki fari, mai kuɗi ko mara kuɗi, illa bi taqwa kawai. Bambanci shine wurin takawa, magana ta ƙare. Shi yasa a cikin baƙaƙe, don Allah ta'ala da hikimarsa ya ainihin kore wannan a cikin zukatan mumine, sai aka samu Ɗaya daga cikin waɗanda tarihinsu har musulunci duniya ta naɗe bara a dina tarihinsa ba, bara a manta da shi ba, baƙi ko baƙaƙe ma da yawa. Daga cikinsu ga ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin ɗan farko-farkon musulunta, yana daga cikin wanda suka sha gwagwarmayan wahalan kafin wannan addini. Mun fahimta, mahaifansa iya baƙin ciki da damuwa da tashin hankali kan wannan addinin ya tsaya a tarihi, yana daga cikin wanda suka sha wannan damuwa, suka ɗau wannan wahalar. Mun fahimta, danginsa ba su huta ba, iyayensa, shi kansa bai huta ba, yana daga cikinsu. To haka abin yake, hikimar Allah ne subhanahu wataala. Don haka in mutum wato baya nuna wai kenan don ɗa ka haife shi ko matarka ta haifu, kawai sai a yi ta duba waye kama da shi. Wannan sai mata kai suna ce wannan to ina ya fito, bai kama da uban ba, bai kama da uwar ba, sai a fara wasu maganganu ko al'adanci. A kamanceceniya kawai don rashin sa bai sa a ce ɗa ba ɗan waɗanda suka haife shi ba ne ko a kore shi. Mana ba a kore ɗa wai kawai da kolo ko da rashin kama da iyayensa. Wannan ba dalili ba ne ba a taƙaice, ba dalili ba ne. Inda dalili ne kaga wannan ma baki ya fito, ba ma wai sifa ba tukuna, fatan ma ta fito baka, sannan kuma iyayensa ma ɓangaren uwa da uba duka farare ne. Amma manzala ya tabbatar da shi, ya nuna dalili mai ƙarfi wanda yake nuna cewa wannan ba dalili ba ne na cewa wai ɗan ba ɗansu ba ne. Wa fi riwayatin da Muslimin, a wata riwaya ta Imam Muslim, wa huwa yu'arridu bi an yanfiyahu wa qala fi akhirih wa lam yurakkiz lahu fi intifa'in min. A wata riwaya shi dai uban yana ta kawo dalilai don ya samu yayi kore ɗan, a zo a yi li'ani, ya nuna ba ɗansa ba ne, amma manzon Allah bai ɗaga mai kafa ba. Amzala bai bar mai fursa, bai bashi daman yin haka ba sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai bashi daman ya kore wannan ɗan ba, shine walam yurakkiz lahu fi intifa'ihi min. Annabi bai sassauta mai, bai ɗaga mai kafa ya bashi daman ya kore wannan ɗa ba. A'a, manzo Allah ya bashi misali, ya bashi dalilai na cewa wannan ɗa ɗansa ne, wanda yake nuna mana wato rashin kamanceceniya baya nuna cewa ko ba dalili ba ne na kore ɗa. Wannan ba dalili ba ne. Dalili shine misali kamar yadda muka faɗa ɗin, mutum ya zo ya ce ya kama matarsa tana zina, kamar yadda wancan ya kawo kukansa gun manzo sallallahu alaihi wasallam, kana da shaida? Ba shaida, ba shaida, eh. To matan sai a kira ta, ke an ce ana zargin ki da zina, an kama ki kina zina. In ta ce eh haka ne, ta ji tsoron Allah, shikenan an huta ko? Sai a mata me? Sai a mata haddi, a jefe ta. Idan ku ta Musa fa ita ma ta ce ba ta yi ba, to dole yanzu sai a je gaba na li'ani. Mun fahimta, mun faɗi, mun je da ake yin li'ani a baya. Don haka in aka kai wancan matakin na har yin li'ani, to shikenan kuma to ga yadda ainihin ake a ƙarshe a rabu. Don haka ba haka kawai a ƙaramin dalili ake li'ani ba. Shi ɗan adam Allah ya karrama shi, wala kad karramna bani adama. A duk halittun Allah da Allah ya yi a nan duniya, babu halitta mai kima mai daraja da Allah ya mutunta don me kamar halittar ɗan adam. Don haka jama'a, yana daga cikin imani da kima mutum ya kiyaye wannan salsala. Wannan salsala zina fitina ne, bala'i ne, masifa ne. Mutum ya je ya shigar da wato ainihin igon maniyinsa a wurin da bai halatta ba, inda ya san bala'in da ya jawo wa kansa, da ya gwammace Allah bai mai al'auran ba kwata-kwata a rayuwarsa. Mun gane jama'a? Sau ɗaya fa, ba wai mutum ya ce maimaita ba ko mutum ya mai da abun wayewa ba, sau ɗaya. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Wannan shine ƙarshen wannan babi na li'ani, kuma kamar yadda muka faɗa, ba za mu shiga sabon babi ba. Insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan. A gurguje, da mun so mu nasiha ko takaitacciya kan Ramadan, amma dai kusan kowa an gaya mana abin da ya ishe mu a masallatai a ko ina, alhamdulillah. Biya ga ɗan mintunan da suka rage, idan akwai tambayar da Allah ya ba ku ikon ku amsawa, sai mu amsa da ya shafi shi darasin da muka yi ko kuma Ramadan ɗin misali, watakila gwargwadon abin da ya sauwaka kafin mu watsa, insha Allah ta'ala.